Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani shirin da muke karanta muku littafin nan na Zuciyar Abdallah, wadda Aisha B Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, ni ce nake karanta muku littafin. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Alhaji ya tara iyalin nasa ya musu bayanin asalinsa gaba ɗaya, inda kuma ya ce sun yi magana za a haɗa Halima da ɗanshi Hafiz, wato ɗanshi na bogi, aure, da ya ba wa Halima zaɓi da ta je ta yi tunani, idan ta amince to shi kenan, idan kuma bata amince ba to babu damuwa. To a nan ne muka dakata, kuma yanzu za mu ɗora. Hawaye kaca-kaca kan fuskarta take zuba kaya cikin trolley da ke tsakiyar gadon, kawai watsa su take, ko ganin me take ɗaukowa ma bata yi ba. Momi ta ƙaraso cikin ɗakin da sauri, amma ko kallon ta bata yi ba. Riƙe ta Momi ta yi kamin ta rungume ta a jikinta, ita ma Maryama ta rungume Momin tana sake sakin sabon kuka, zuciyarta na ƙuna. Sai kuma ta ja baya, muryarta na fita da sautin kuka ta ce, "Momi, ki banni, ni gidan iyayena zan tafi, ba zan zauna ba. Ke ma kin min ƙarya, ni duk a nawa haukan na ɗauka ku ne iyayena." Bata kai ƙarshen zancen nata ba ta durƙushe a gurin tana kuka. Momi ta bi ta, ita ma ta zauna a ƙasan ɗakin haɗi da dafa ta tace, "Ke jini na ce Maryama, kuma ki sani ko da kin tafi babu inda zaki je. Maryama, iyayenki sun rasu, ke marainiya ce. Ina ƙaunar ki Maryama, ban taɓa ji a jikina ke ba ɗiyata ba ce, kuma bana so ke ma ki ji haka." Momi ta yi shiru na wasu lokuta sannan kuma ta ci gaba. "A lokutan baya sanda muka yi aure da Alhaji Abdallah, na gane cewar ba zan haihu ba. Shi kuma mutum ne mai son yara sosai, har muke shawarin ɗauko yara daga gidan marayu ɗin don mu riƙe. Ana haka kwatsam haɗari ya faru da ɗan uwan shi da matar shi, suka yi haɗari suka mutu suka bar ɗiyarsu ɗaya, Halima kenan. Tausayi da ƙaunar Halima ya sa Alhaji ɗauko ta ya riƙe mazaunin ɗiyar shi, yana nuna mata ƙauna da soyayya iyakar iyawar shi. Babu jimawa da faruwar hakan ke ma naki iyayen Allah ya ɗauki ransu, wanda kika kasance ɗiya ce a gurin ƙanwata da nake so sosai. Ganin haka da yadda mutuwarta ta taɓa ni sosai yasa na ɗauko ki ke ma don na riƙe ki. Ina miki kallon ƙanwata ne har ya wannan lokaci. Shi yasa ko kaɗan bana ƙaunar abin da zai taɓa ki. Alhaji ya tattara ku duka ya riƙe, inda kika girma Halima shekara ɗaya." Maryama ta rungume Momi sosai tana kuka. A hankali ya durƙusa a gabanta saboda yadda yake jin damuwarta har ran shi, ya ɗauke ta tamkar ƙanwar shi uwa ɗaya uba ɗaya. Hakan yasa duk abin da ya shafe ta shi ma yake ji ya shafe shi. Ya shimfiɗar da muryar shi kana ya rage mata volume sannan ya ce, "Halimatu, don Allah ki daina damun kanki kan maganar da muka yi. Halimatu, ki dubi yadda kika maida kanki daga ɗazu zuwa yanzu. Halimatu, na san ki koyaushe cikin fara'a, kar ki sa abin a ranki ya dame ki, ba har gara ke ba ma akan ni, ni da ban san su waye dangina ba, iyayena ba sa tare da ni." Halima ta ɗago da jajayen idanunta da suka yi luhu-luhu, hawaye sun gaza fita a cikinsu. Muryarta na cracking ta ce, "Ya Amir, ni ba wai sanin ni marainiya ce ba ya dame ni. Ya Amir, Daddy ya min komai, duk abin da iyaye suke yi wa 'ya'yansu ya yi min, wataƙil ma idan ina gidan iyayena ba zan samu gata kamar haka ba." Amir ya kalli ƙwayar idonta, "Mene ke damun ki to Halimatu?" Sai a lokacin ta ji kukan ya zo mata, ta sa hannu biyu ta rufe fuskarta tana mai zub da hawaye sosai, ranta na sake ƙuna. "Halima, na miƙa miki alƙawari, in dai ina da abin da zan rage miki damuwa to zan yi ko mene." Ya faɗa yana fata ta daina zub da hawayenta. Ba kaɗan yake tausayawa rayuwarta ba, tun ƙuruciya baya son ya ganta cikin damuwa. Hakan bai rasa nasaba da sanin damuwar rayuwar da ya tun yana ƙarami, baya fata ko maƙiyin shi ya sha irin wahalar da ya sha a baya. Ni kuwa na ce kash Abdallah Ruma kuma bari dai na shiru. Jan numfashi Halima ta yi ta ɗago da fuskarta, hawaye ba su bar tsiyaya daga idonta ba. "Ya Amir, ka taimaka min. Ya Amir, ba zan iya rayuwa da Hafiz ba, wallahi zan mutu ne." Amir ya yatsuna fuska yana jin ɗacin kalamanta. "To Halima, Ki fidda wanda kike so mana. Lokaci ɗaya hawayenta suka ɗauke, ta haɗe yawu mai ɗaci. Shiru ya ratsa na wasu lokuta kafin ta tattaro confidence ɗinta ta ce, "Ya Amir, ba ni da wanda nake so, amma ina neman alfarma a gurinka." Bai kawo komai ba ya ce, "Ina jinki." Miƙewa ya yi a zabure ba tare da ya yi shiru ba, kamar wanda aka tsikara, sanda kunnen shi suka jiye mai abin da zai tarwatsa farin ciki da rayuwar shi baki ɗaya. Ita ma Halima ta miƙe tana kallon shi a razane, ganin yadda ya sauya a take. Nan da nan ta sha jinin jikinta. A fusace ya juya ya bar ta a nan. Halima ta rufe hannunta. "Ya Amir, na san zuciyarka ta Ruma Sa'u ce. Ya Amir, ina neman alfarma ka mallaka min gangar jikinka ko da ba zan samu gurbi a zuciyarka ba. Ya Amir, ina tsananin son ka. Idan hakan ba zai yiwu ba, to ka fidda ni daga faɗawa tarkon Hafiz. Ka ce wa Daddy kai kake so na, ko da kuwa ba zan samu zuciya da gangar jikinka ba." Ya sake rintse ido yana ji kamar an watsa mai wutar gas a jikin shi. Sanda ya tuna kalamanta sun yi mai nauyi, sun kuma yi mai zafi. Sun girmi tunanin shi. Yana so ya manta amma hakan ya gagara. Ta yaya zai ci amanar Ruma Sa'u? Ta yaya zai ba da soyayyarta ga wata? Ta yaya zai wofintar da Abdallah da ita ce ta fara sama mai rayuwa mai inganci? Ya fi mintuna 30 a rigingine yana kallon silin. Daga ƙarshe ya ji kanshi ya sara, take ya fara rawar ɗari, zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Daddy ya kalli Hafiz da Momi, "Ina sauran yaran? Ba za su fito a yi dinner da su ba?" Momi ta ce, "Maryama kanta na ciwo, ta yi barci. Bari na dubo Halima. Hafiz, je ka duba Amir, ka ce ya fito, lokacin dinner ya yi." Momi da Hafiz suka tafi kiran Halima da Amir. Lokaci ɗaya Momi da Hafiz suka dawo, kowannensu ɗauke da labarin cewa Halima da Amir ba su da lafiya. Daddy ya ɗan rikice ya rasa ina ya nufa. Kawai sai ya fara zuwa ɗakin Halima, tana ƙudundune cikin blanket. Da ƙyar take iya buɗe idonta. Kana kallon ka san ta sha kuka. Tuni jikin Daddy ya yi sanyi ganin yadda jikin Halima yake. Shi a tunanin shi saboda abin da ya faɗa mata ne. Halima ta dube shi ko sun zo tare da Amir, amma ta ga Daddy ne kurum, sai Momi sai kuma Hafiz. Ta sake rintse ido ta ciji leɓenta kaɗan. Daddy ya tambaya, "Kin sha magani ne? Kin sha magani ne, Halima?" "A'a," ta furta muryarta can ƙasa. Nan da nan ya sa Momi kawo mata magani. Ta sha da ƙyar, sannan ta sha yogurt. A cewarta shi kaɗai za ta iya sha. Daddy ya koma gun Amir, ya kusan yin tuntuɓe, yana rigingine tun awannin baya. Sallah ce kaɗai ke tada shi. Jijiyoyin kanshi sun fito, alamar ɓacin ranshi ta bayyana ƙarara kan fuskar shi. Yana jin haushin Halima har cikin tsakiyar zuciyar shi. Daddy ya shigo ɗakin da sauri yana mai kiran sunan Amir ɗin. Amir ya lumshe ido ya buɗe kafin ya miƙe zaune cikin ƙarfin hali. Daddy ya taɓa jikin shi ya ji zafi rau. Tambayar duniya Daddy kan me ya same shi, amma ya ce ba komai, zazzaɓi ne kawai. Haka Daddy ya haƙura ya bashi magani, shi ma ya ce yogurt kaɗai ya ishe shi. Bayan kwana 2 zaman babu daɗi cikin gidan, kowanne da tashi damuwar. Hafiz sai shigewa Halima yake yana kula da ita duk dan ya sace zuciyarta, sai ya tabbatar ta ci abinci ta sha magani. Abin da ya fi damunta shine ko leƙowa Abdallah bai yi ba ya duba ta. Ita kuma tana jin nauyin tambayar shi gun Momi ko Hafiz. Abdallah kuwa ji yake kamar ya ci amanar Ruma Sa'u ne in ya amince da buƙatar Halima. Idan kuma ya ƙi, to rayuwar Halima tabbas za ta faɗa wani hali a hannun Hafiz. Halima ta ji sauƙin jikinta yau. Ta watsa ruwa bayan sun yi break, ɓangaren ya Amir ta nufa, a yi ta ta ƙare kawai. Za ta ba shi haƙuri don ba za ta juri fushin da yake yi da ita ba. Kar ta je garin neman gira ta rasa ido. Gara su zauna kamar da, duk da tana ganin kamar ba za ta iya ɗin ba, amma za ta jarraba. Sau uku ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin kafin ta ji muryar shi can ƙasa ya ba ta izinin shiga. Yana tsaye da alamar shi ma wankan yayi. Halima ta zuba mai ido ba tare da sani ba. Gyaran murya yayi sannan ya ce, "Ba ki da lafiya ne na ga kin rame?" A ɗan kunyace ta yi ƙasa da idonta sannan ta ce, "Ya Amir, na ga kai ma ka rame ai." Suka yi wa juna murmushi kaɗan. Shiru ya ratsa na 'yan seconds kafin Halima ta katse shirin da faɗin, "Ya Amir, ka yi haƙuri kan abin da na faɗa maka kwanaki. Insha Allah ba zan sake ba." Jikin Abdallah ya yi sanyi kafin ya dubi Halima da ɗimbin tausayawa, sai ya nuna kan sofa da yatsan shi ya ce, "Zauna."
Ba musu ta zauna, amma bata ɗaga idonta ba har lokacin. Muryar shi a hankali ya ce, "Halima, na san kin sani tun ba yau ba zuciyar Abdallah ta Rumaisa ce. Abin da baki sani ba shine ita ma gangar jikin Abdallah ta Rumaisa ce. Halima, ina sake baki haƙuri domin gaba ɗaya komai nawa na Ruma Sa'u ne. Dalilin da yasa kika ƙaunace ni irin shi ne yasa na ƙaunaci Ruma. Rumaisa ta bani support a lokacin da nake da buƙatar hakan. Ta sadaukar min da komai nata, lokaci, dukiya, komai ma. Ta yi tasiri a rayuwata. Ta yi ƙoƙarin ganin na zama mutum kuma mai ‘yanci kamar kowane ɗa. Sai dai ƙaddara ta raba mu, ban san lokacin haɗuwar mu ba. Halima, uzuri ɗaya da zan miki shine na sani shi so baya shawara idan zai shiga, kuma na sani ita zuciya tana son mai kyautata mata. Na yi tunani sosai, na tsaya na yi nazari kan maganar nan." Abdallah ya katse maganar shi ta hanyar dasa aya a inda bai dace ba. Hakan ya sa Halima ta ɗago ta kalle shi, tana so ta ji ci gaban jawabin shi. Amma a maimakon haka sai ya jefa ta da murmushi mai taushi wanda ya sa bata iya rufe bakinta ba, ita ma ta maida mai. Amma a maimakon ya ɗora da magana sai ya ce, "Ki shirya, anjima da yamma za ki raka ni unguwa." Cikin taka tsantsan ya buɗe drawer ya ciro santalelen frame ɗin hoton zanen fuskarta ya ɗora bisa gadon nashi. Bai lura ba sai da ya ga hoton ya ƙara sheƙi sakamakon ɗigar da hawayen shi ke yi kan gilashin ɗin ba ƙaƙƙautawa. Ya shafe sama da minti 40 a haka sannan ya ɗauka ya maida hoton. Ta juya ta kalle shi kafin ta sake kallon gurin. Bai kalle ta ba sai ƙoƙarin kashe motar da yake yi ya ce, "Na san kina son nan ɗin kuma zai yi daidai da abin da nake so, shi yasa na kawo ki nan." Halima ta kasa daina murmushi. Ta yaya ma ba za ta so ya Amir ba? Ya san komai nata, ya san abin da ta fi so, yana gudun wanda ba ta so. Faɗawa soyayyar shi ba laifinta ba ne. Tare suka jera, kowannensu ya yi adon shi mai kyau. Kai ka ce ango da amarya ne, don Halima ba baya bace wajen ɗaukar ado. Yanayinta irin yanayin Kanuri, black beauty ce, kuma ba tsili-tsila ba ce, ‘yar chubby in ji Bature. Bata da tsayi sosai kuma ba gajera ba ce, tana da idanu masu jan hankali da ɗan ƙaramin hanci. Ɓangaren reception na hannun dama idan mutum ya shigo ta ƙofar, kuma akwai tazara sosai, don haka reception ɗin a ɗan lungu yake. Ruma Sa'u na zaune ta ɗan yi tagumi kaɗan tana tunanin rayuwa. Tebul suka samu suka zauna, Abdallah ya bawa reception baya, Halima kuma na gefen shi, ba wai ta fuskance shi ba ne. Kun ga kenan dukkansu babu wanda ke kallon inda reception ɗin yake. Halima ta yi musu ordering hot coffee. Duk da Abdallah ba wai so yake sosai ba, amma ya sha kaɗan ya ajiye cup ɗin yana duban Halima kafin ya soma faɗin, "Halima, bana son ki saka kanki cikin damuwa, ke marainiya ce, shi yasa nake tausayin ki tun ba yanzu ba, irin yadda Momi ke miki a gida. Ni na taso cikin gwagwarmaya iri-iri wanda kowane ƙunci na rayuwa bana fata ki san shi, haka kuma bana ƙaunar ganin ki da Hafiz. Kin dai san zuciya da gangar jiki na duk na Ruma ne." Ruma Sa'u ta zuba musu ido kamar ta san su take ji, duk kuwa da bayan su take iya hanga sai gefen budurwar. Saurayin ya fara miƙewa haka kawai gaban Ruma ya yanke ya faɗi, yunƙurin juyowa yake yayin da Ruma ta zuba mai ido tana so ta ga fuskar shi. Numfashinta na sake yin sama ba tare da ta san dalili ba. Sai dai me, bai kai ga ƙarasa juyowa ba budurwar ta yi mai magana da ta ja hankalin shi ga barin juyowar da zai yi. Daga haka kuma suka jera suka fita. Me kuka fuskanta a nan? Halima ta sake shiga tsakanin haɗuwar Abdallah da Ruma a karo na biyu. Kun tuna karo na farko? Bari na tuna muku sanda Ruma ta kira shi yana ɗauka Halima ta bangaje shi lokacin da ya samu admission. Na san kun tuna. To ko me yasa Halima ke shiga tsakaninsu? Ina ga ita ce jarrabawar soyayyar Abdallah da Ruma. Ya kuka ce? A nitse ya zauna cikin madaidaicin falon Abba gami da lanƙwashe ƙafafun shi ya kuma ɗora tafukan hannayen shi kan cinyar shi. Abba fito falon shi inda Abdallah ke zaune yake jiran shi. Abba ya sallama ya ƙaraso kamin ya samu ya zauna kan cushion ɗin da ke kusa da inda Abdallah ya zauna. Abdallah ya sake risinawa ya gaida Abba kafin ya soma jawabi. Abba ya ɗan yi gyaran murya, Abdallah ya sauke numfashi kamin ya sake tanƙwashe ƙafar shi. Muryar shi da rauni ya soma faɗin, "Abba, dama mun yi magana da ita Halima ne." Sai kuma ya yi shiru na daƙiƙu Kamin ya ci gaba, "Abba, Halima ta ce bata amince da auren Hafiz ba." Abba tun da ya fara magana bai ce da shi komai illa kallon shi da yake yi kurum. Shiru ya ratsa. Abba ya ɗan yi gyaran murya kaɗan kafin ya ce, "To me kake so ka ce kenan da ka zo ka tsare ni kake ta motsa baki?" Abdallah ya sunkuyar da kai, gumi ya rufe shi, hakan nan take ya ji kanshi ya sara. Sun kai kusan sakanni 40 a haka, da ƙyar Abdallah ya iya furtawa, "Abba, dama ni ne ke son auren Halima." Ya kai ƙarshe yana mai cizon ƙasan leɓen shi, kanshi na kallon ƙasa. Ba ƙaramin daɗi ne ya ziyarci Abba ba, ji yayi ko yanzu ya mutu. Shi kam ya san hankalin shi ya kwanta, don ya fi yarda da nutsuwar Abdallah fiye da ta Hafiz. A magana irin ta dattijai Abba ya ce, "A haƙiƙanin gaskiya na ji daɗin wannan zance naka Abdallah, don ni kaina na sha kwaɗaitar muku kasancewa tare har abada, amma da yake na san tarihinka na baya game da Ruma ya sa ban kawo ma maganar ba. Sai dai kuma yanzu zan kira Hafiz da ita Halima don ya san cewar da kanta ta zaɓe ka ba shi ba, gudun tashin hankula, tunda shi ne ya fara neman aurenta." Haka kuma aka yi. Mintuna kaɗan dukansu suka hallara a madaidaicin falon Abba, har da Maryama da Momi. Abba da kansa ya yi musu bayani kamar yadda Abdallah ya mashi. "Wuhuhu, ku zo ku ga idanun Momi da Hafiz, ba ma su kaɗai ba har Maryama, babu wanda maganar bata shige shi ba." Abba ya ɗora, "Halima, yanzu sai ki sake musu bayani, don ni ba zan miki auren dole ba, wanda kike so shi zaki aura kuma da shi zaki zauna." Wata irin kunya da faɗuwar gaba ta turnuƙe Halima lokaci ɗaya, kuma ta ji ƙaunar Amir ɗin ta sake mamaye ranta. Tabbas ya Amir ya cika alƙawari, ta faɗa a ranta. Shirin da ta yi ne ya sa Abba cewa, "Halima, kar ki ji kunya, dukanmu ɗaya muke ni da mahaifinki. Faɗi abin da ke ranki, kar ki cutar da rayuwarki, don in kin yi haka ba zan yafe miki ba. Halima, kina son Abdallah?" Ya faɗa yana mai faɗin ainihin sunan Amir ɗin ba tare da ya sakaya ba kamar yadda yake yi da. A kunyace tana wasa da gyalenta ta gyaɗa kai kurum. Ganin haka ya sa Abba faɗin, "Je ki to, Allah ya miki albarka." Ai kuwa kamar ya san jinta take kamar akan ƙaya. Ta miƙe da sauri ta yi waje. Maryama ta bi ta da kallon tsana. Ba komai ke ɓata mata rai ba illa ganin yadda ake ta tururuwa akan Halima, ita kuma ba a yi mata haka. So ta yi a ce daga Hafiz har Abdallah ita suke so don ta samu ta yi musu wulaƙanci son ranta. Ciki-ciki ta ja tsaki, su ma su Momi Abba ya sallame su, ya ce da Hafiz da Abdallah su tsaya. Hafiz kuwa ya gama ƙuluwa, ba don idon Abba ba yau da ya shaƙe Abdallah har lahira. Abba ya zauna da Hafiz da Abdallah ya yi musu nasiha sosai, musamman Hafiz tunda kamar shi aka wa laifi, duk da ba laifi ba ne tunda ba a soyayya dole. Daga ƙarshe kuma ya sallame su. Magana ta kankama inda Abba ya saka ranar bikin Halima da Abdallah nan da shekaru 3 masu zuwa. A lokacin ya kammala karatun shi, ita ma Halima ta gama nata, daidai kenan in Allah ya kai mu. Yanzu ma za a fara gwagwarmaya. Ya ƙanƙame hoton a ƙirjin shi da ƙarfin gaske ya ɗan tsage, zuciyar shi zafi take mai sosai. Ji yake kamar ya ci amanar Ruma Sa'u ne. Yana tsananin son ganin Ruma a yanzu, yana so ya ganta ko da sau ɗaya ne, ya yi mata bayanin gaskiyar lamarin amincewar auren shi da Halima. Shi kuma ya rage riƙon da ya yi wa hoton kamin ya sauke shi kan cinyar shi yana kallon zanen fuskar ƙuruciyar Umaisan shi. A hankali memory ɗinsu na baya ya soma mai yawa cikin ka, kamar ana rewinding film, har ya tsaya a ranar da suka fara haɗuwa ita da Mufida a garden ɗin makarantar su, suka taimaka mai da abinci. Zuwa sanda Ruma ta ci gaba da taimakon shi a sanda yake abin ƙyama, da lokutan da sukan tsaya yin hira in an tashi kamin a zo ɗaukar ta. Kalamanta, nutsuwarta, hankalinta, uwa uba tsantsar kulawar da Ruma ta nuna akan Abdallah sun isa faɗa mata soyayyar farko kuma soyayyar ƙarshe. Abdallah ya tattara ya koma makaranta tun hutunsu bai ƙare ba, don ji yake kamar tsikaren shi ake yi. Ya ma manta da waccan magana ta neman Ruma da ya yi niyyar yi idan ya dawo, da kuma neman wacce ta kawo Hafiz, don gaba ɗaya tunanin shi ya dagule. Ya ɗauki zanen shi ya yi gaba inda yake sake jaddadawa Halima auren su fa ba kan soyayya ba ne, ta sa a ranta ya kuɓutar da ita ne daga auren Hafiz na wannan lokaci, inda Halima ta fidda miji kafin lokacin bikinsu. Halima a nata ɓangaren ta dai ji shi ne kawai, ba wai don ta yarda ba, ta ƙudure yin amfani da duk wata hanyar gaskiya da za ta bi don karkato da hankalin shi. Nan sam ba ta jin kishin Ruma.
Don a ganinta mene abin kishi da wacce ma bata santa ba? Babu ranar haɗuwarsu da Abdallah. Za ta yi ƙoƙarin ta ba ya Amir ɗin rayuwa mai cike da farin ciki da jin daɗi. Bayan shekaru 3 ta rungume gawar a jikinta tana mai tsananta kukanta. Ta fi mintuna 10 a haka tun da ta fahimci mutuwa ta yi rayuwarta ta yi ta zafi. Ashe dai idan baka da shi ba mai kula ka, kowa ƙyamar ka yake. Ta gaji da rayuwa, ta gaji da zaman wahala. Ta rintse idonta gam, hawaye na ci gaba da kwaranya kan fuskar gawar Momi. Ashe haka Abdallah ya ji sanda ya rasa mahaifiyar shi? Ita kam kamar ba za ta iya jurewa ba. Ga wulaƙancin duniya, ga na rashin mahaifiya. Dama haka Abdallah yake ji shi ma. Dadi ya haɗiyi wani abu mai ɗaci kafin ya garo keken shi zuwa kusa da ɗiyar tashi. Ya dafa ta da hannun shi mai lafiya, mai jin zafi fiye da wanda take ji. Ku tausaya mai arzikin da karayar arziki ta same shi. Gashi suna ji suna gani saboda rashin kulawa da kuɗin magani da diet sun rasa Momi. Bai iya ce mata komai ba shi ma. Jikinta yayi sanyi sosai, zuciyarta na bugawa kamar za ta buɗe ƙirjinta ta fito. Lokaci guda tana mata wani raɗaɗi da zugi. Ta ɗaga kai ta kalli Dadi da ya dafa ta. Ya rame ya ƙanjame ya yi baƙi. Kuka ya taso mata mai ciwo, ba za ta iya rasa Dadi ba, abin zai mata yawa. Da ƙyar da siɗin goshi da taimakon maƙota aka kai Momi gidanta na gaskiya, wacce ciwon shuga ya yi ajalinta. Tun watanni 9 aka gane tana da ciwon, ashe ko a lokacin ma ya yi mata mummunan kamu. Baya ga hawan jini da jiri da haki da matsanancin migraine wanda lokuta da dama yake haifar mata da blurred vision. Duka take fama da su, sauƙi sai a gurin Jalla. Ashe lokaci ne yayi. Allah ya ji ƙan dukkan al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan, amin. Ruma Sa'u ta sanya hijab ɗinta ta zauna cikin 'yan zaman makokin da yawancinsu maƙwabta ne da suke kirki sosai da Ruma. Ba daga nan ba, duk wanda ya zo mata gaisuwa sai abin ya sake dawo mata sabo dal. Idanuwan nan sun yi jajir, fata ta yi duhu ta rame, dama ba wani jikin arziki ba, sai ta sake zuƙewa. Haka a daddafe har aka yi sadakar uku. Addu'a kuwa Ruma yi take yi ma Momi kamar ba gobe. Ko Dadi sai ya haƙura ya zuba mata ido. Haka kawai za ta ɗauro alwala ta yi ta sallah tana kuka. Ana haka ciwon Dadi ya tashi, jiki ya rikice. Ruma Sa'u na zaune kan dadduma da daddare tana jero addu'o'i wa momin tata. Bayan ta idar ta zauna ta yi jigum har aka kira asuba tana nan. Bayan ta idar da tata asubar tana ƙoƙarin kama Dadi shi ma ya tashi kamar yadda suka saba ne, sai ta ga sam bai yin motsi, saɓanin da da yana ɗan ƙoƙartawa. Jijjiga shi take amma babu motsi. Hankulanta suka ɗugunzuma, ta soma kakkarwa, jikinta na ɓari, tana kallon Dadi. Don Allah Dadi, kar ka tafi ka bar ni cikin wannan rayuwar, ban da gatan kowa daga Allah sai kai. Dadi, kaf duniya kai ne gatana. Wata ajiyar zuciya ta ji yayi wanda ya dawo da hankalinta, ta gane yana raye. Haka ta cicciɓe shi zuwa asibitin kusa don bashi taimakon gaggawa. Ruma Sa'u ta saka hannayenta duka biyun ta tallafo kanta, hawaye na ci gaba da tsiyaya. Addu'ar samun nutsuwa take yi. Ta kai tsayin mintuna 20 a haka kafin daga baya ta miƙe da sauri. Ta lumshe ido tana faɗin, mafita ɗaya ce ta rage min. Sai kuma ta koma ta zauna a sanyaye kawai ta fashe da kuka. A hankali cikin kukan take faɗin, ka yi haƙuri Abdallah, Ruma Sa'u za ta ba da jikinta don samun lafiyar Dadi. Amma har abada zuciyar Ruma ta Abdallah ce. Ba zan iya rasa Dadi ba kamar yadda na rasa Momi. A gazawata da kuma taurin kai irin nawa, yanzu kam na haƙura. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta lalubi wayarta ta danna lambar da ko saving bata samu ba, don sai da ta daɗe tana duba call logs. Murya a raunane Ruma ta ce, na amince. Wai mene Ruma Sa'u ta amince da shi? Bari mu koma baya kaɗan. Watanni 7 zuwa 8 baya, likitoci sun sanar da Ruma lallai Momi da na ɗauke da ciwon shuga ne, wanda hakan ke ƙara rura rashin lafiyar nata, kuma akwai rashin kwanciyar hankali tattare da ita, shi yasa ciwon nata yake kwan gaba kwan baya. Tunda Ruma ta ji wannan jawabi hankulanta suka tashi sosai, ta yi ta zaryar neman mafita amma sam bata samu wata mafita ba. Haka suka ci gaba da rayuwa babu daɗi, wataran a samu kuɗin abinci, wataran ba a samu ba, saboda magunguna duk sun cinye albashin Ruma, ga wasu responsibilities ɗin na hanyar gida, wanki da abubuwan cikin gida, ga kuma diet ɗin da likita ya rubuta na Momi da za a sauya mata, wanda ita Ruma bata da kuɗin wannan a hannunta a lokacin. Don haka Momi ta ce ta ƙyale tunda ciwon ba tsanani yayi ba. Amma ita Momi ita kaɗai ta san me take ji.
Ta faɗa wa Ruma hakan ne don kwantar mata da hankali. Duk safiya idan Ruma za ta wuce gidan su Khalil sai ta kalla, tana fatan ya dawo nan kusa. Sanin da ta yi idan yana kusan abubuwa za su ragu, zafin zai rage mata, amma kullum tsit. Wata ɗaya bayan wannan, Ruma na shara a tsakar gida da yamma, da yake ta gama aikinta, sun yi shift, yanzu na safe take yi, ta ji sallama a soro. Ruma ta ɗauki hijabinta ta fita tana amsa sallama. Ta ɗan tsaya tana kallon baƙon da face ɗin shi seems familiar, amma ta kasa tuna inda ta san fuskar dattijon da ya kusan shekaru ɗaya da dadinta. Ƙasa ta durƙusa ta gaida shi, inda ƙamshin turaren shi ya gama bulbule gidan, ba ma iya sauro ba. Bayan Rumaisa ta samo dadduma ne ya zauna, ta kawo mai ruwa, ya dube ta ya ce, "Ruma Sa'u, baki gane ni ba ko?" Ruma da ke tsugune a gefen shi ta yi mamaki jin ya ambaci sunanta. Ta yi murmushi kurum don bata gane shi ɗin ba, amma tabbas ta san shi. "Alhaji Hamid ɗan Ada ne, abokin dadinki." Ruma ta ɗago can ta tuna abokin Daddy wanda suka je Saudiyya kuma ya raka su Abuja sanda suka bar Kano. Ruma ta ɗan yatsuna fuska saboda ta tuna shi, mutumin da ya fara raba ta da Abdallanta, don shi ne ya jagorar komawarsu Abuja. Ruma ta ɗan saki fuskarta tana ƙaƙalo murmushi kurum. "Ruma, ashe haka abubuwa suka sauya? Sam ni ban ji labari ba, da yake bana ƙasar, sai bayan na dawo ne na nemi dadinki saboda jin shiru, ko wayar shi na kira ba ma ta shiga. Sai daga baya ake sanar da ni yadda lamura suka juya. Na daɗe ina neman ku, na baza mutane sosai, daga baya aka sanar da ni kun bar Abujan ma kun dawo Kano. Ko a nan ɗin ma na kashe kuɗi kafin na samu inda kuke." Ya ƙarasa zancensa yana kallon Ruma tsaf. Ruma ta ɗan share hawaye, tunawa da rayuwarta ta baya da ta yi. Waye zai kalle ta ya ce ita ce Ruman Abdallah? Ai ko shi Abdallah ma in ya ganta ba lallai ya gane ta ba. Alhaji Hamid ya katse mata tunanin da faɗin, "Ki yi haƙuri," saboda ganin da ya yi tana share ƙwalla da bayan hannunta. "Insha Allah komai ya zo ƙarshe." Ruma ta gyaɗa kai tana ji a jikinta komai ya zo ƙarshen kamar yadda ya faɗa. Dan a tunaninta tunda abokin Daddy ne to zai taimaka musu. Miƙewa ya yi kamin ya ajiye 50K a ƙasa ya ce, "Zan wuce saboda yanzu akwai inda zan je. Ki bani lambar ki, zan kira ki sai mu tattauna sosai." Haka kuwa aka yi. Ruma ta bashi lamba, shi ma ya bata tashi. Sannan ya tafi bayan Ruma ta sanar mai su Daddy sun samu bacci yanzu. Haka Ruma Sa'u ta tattara ta koma gida tana mai tsananin murna zuwan abokin Daddy. Washegari Ruma ta yi ta jiran kiran wayar shi amma shiru, sai wata washegarin Ruma tana coffee shop tana tab da tashi ma kiran shi ya shigo. Wani sanyi ta ji har ranta, sannan ta ɗauka cike da ladabi da girmamawa ta gaida shi. Daga ɗaya ɓangaren, bayan ya amsa gaisuwar ya ce, "Rumaisa, a ina ya kamata mu yi maganar? Dan na kusa barin Kano, ko kuma in kin samu time ki zo." Ya kwatanta mata inda za ta same shi. Ruma ta ce an jima da yamma in Allah ya yarda za ta zo. Haka kuwa aka yi. Ruma na komawa gida ta watsa ruwa ta sake shiri, sannan ta sanar da Momi da Daddy komai yadda suka yi. Kowannensu fuskar shi ta nuna tsantsar farin ciki, hakan ya ƙara mata ƙwarin gwiwa ta tafi. Guri ne irin na shan iska da kujerun zama da tebur har ƙasa. Ta gaida shi don ya riga ta isa ma can, ta tadda shi abu mai sanyi yasa aka kawo musu, wanda ita Ruma duk basa gabanta, magana kawai take so su yi, ta ji yadda ya tsara taimaka musu. Sai da ya sha lemon shi sannan ya soma jawabi. "Rumaisa, ke kamar ɗiya ce a gurina, kuma na shirya taimakon iyayenki. Zan ɗauke su na kai su ƙasar waje a yi musu magani duka har su warke. Amma kafin wannan ina so ki saurara ki ji. Ina da yaro na wanda nake riƙon shi a gurina. Sunan shi Samir. Duka wata dukiya da take hannuna ta Samir ce. Samir ɗa ne a gurin yayana, kuma shi kaɗai ne ɗan da ya haifa, shi da matarsa suka rasu. To tun Samir na ƙarami na karɓe shi da shi da dukiyar shi na riƙe a wurina, na haɗa shi tare da yarana guda uku da nake da su, Samira, Suhaima da kuma Khalid. Bayan sun girma ne, Samir na da shekaru 28, Samira kuma 20, na yanke shawarar haɗa su aure. An yi biki na gani da faɗa, dukiya ta yi kuka. Don Samir yaro ne mai sauƙin kai da sauƙin hali, bai da hayaniya sam, shi yasa wasu ke ce mai dolo. To har wannan lokaci da nake miki bayani matar Samir ɗiyata kenan, ba su haihu da Samir ba, kuma likitoci sun ce sai dai a yi artificially, an gwada wannan ma amma da alama mahaifar ce ba za ta ɗauka ba. To sai suka ba da shawarar a samo wata a yi implanting a cikinta sai ta haifa musu." Yayi shiru yana kallon expression ɗin Ruma, wacce bata nuna wani expression ba. Tana dai jin labarin ne amma hankalinta yana ga mahaifinta.
Ya ci gaba da faɗin, "Ruma Sa'u, ina so ki taimaka ki min wannan alfarman, ki haifo wa Samir magaji. Ni kuma na miki alƙawarin ko nawa ne kuɗin maganin dadinki da mominki zan biya har rasuwarki. Daga baya kuma." Kamar an tsikari Ruma ta miƙe zumbur saboda mummunan ji da ta yi. Bata san sanda hawaye suka fara zarya a idonta ba sai da suka wuce ta gefen bakinta ta ji gishiri. Zuciyarta a karye, muryarta a kwance ta ce, "Kai ma ɗin, kai ma ɗin, babu wanda zai taimake mu saboda Allah? Dan Allah kar kai min haka, ka duba halin da momi da daɗi suke ciki, ka dubi ƙuruciyata, dubi girman Allah, ka taimake mu, ka rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa maka." Alhaji Hamid ya miƙe yana kallon ta, kuka take mai cin rai. Duk wanda ya kalle ta kuka ne take yi saboda yadda last hope ɗinta ya yi shattering. "Ruma, kar ki tara min jama'a." Ya sa hannu a aljihu ya ciro kati ya ajiye. "Ga kati na, idan kin shirya ki kira ni, ina jiran ki." Daga haka ya juya ya bar ta a nan. Ruma ta koma ta zauna tana mai ci gaba da sulalar da hawayen da take ji ba za su taɓa daina zuba ba. Shikenan haka rayuwarta za ta ci gaba, babu wani sauyi. A hankali ta rintse idonta gami da ɗora kanta akan teburin. Shine kenan abin da Ruma ta amince. Bari mu dawo labari. Dare ya tsala, gari ya yi duhu, sawu duka ya ɗauke. Rayuka sun yada haƙarƙari da hutawa, amma Ruma Sa'u fa? Ruma Sa'u tana zaune ta ƙanƙame jikinta, tunanin hukuncin da ta yanke kawai take yi. Babu laifinta a ciki, babu yadda za ta yi, ba za ta iya zuba ido ba ta ga mutuwar mahaifinta bayan ƙin amincewarta a wancan karon ya sa har ciwo ya ci ya cinye Momi har ta rasu. Wai idan kai ne a position ɗin Ruma, za ka amince kuwa? Ya feshe jikinsa da turare mai matuƙar daɗi har sai da ya ga nauyin kwalbar turaren ta ragu ma, ya kusa hallaka turaren. "Na san ko haka na bar ku kun gane wane ke yin wannan feshin turaren." Ya dubi wristwatch ɗin da ke ɗaure a wrist nashi, ƙarfe 7 daidai na daren ranar. A hankali ya koma ya zauna kan gyararren haɗaɗɗen gadon da ya sha gyara da pure white bedsheet royal design. A hankali ya furta, "Ba don kai ne ba Amir, da ba zan kwana ban je na ga Ruma ba." Kasancewar bai daɗe da sauka a ƙasar ba, don za a iya cewa saukar shi kenan ya soma shiri, wanda biki ne ya dawo da shi bayan dawowar magiya da ban baki da ya yi wa iyayen nashi. Taro ya yi taro, wurin ya cika da jama'a, kowa fuskar shi sakayau don murna. Ba ma kamar amaryar da bakinta yake a buɗe sam ta kasa rufe shi. Haka ake hotunan da kana kalla ka san murnar da ke kwance a fuskarta ba za ta misaltu ba. Babban abokin ango ya ƙaraso a makare yana mamakin yadda gurin ya cika bayan shida ne a jikin IV ɗin. A ran shi ya ce, "Babu ko ɗan African time." Ya gyara zaman hular kanshi kafin ya shiga cikin hall da ya sha ado, decoration ta ko'ina. Straight high table ya wuce inda ya san nan gurin zaman shi yake. Ya zauna ya ƙarasa gun ango da ya kala da mara isasshiyar lafiya. Ganin shi da ya sa ya washe baki yana mai nuna farin cikin ganin shi, sai kuma ya tsuke fuska. "Yanzu kai dan Allah kana babban aboki shine sai yanzu zaka ƙaraso?" Khalil ya riƙe kunnen shi kawai alamar apologies ba tare da yayi ƙoƙarin bayani ba. Shi ma angon yayi dariya alamar ya wuce. Daga nan suka buɗe hira inda yake sanar da shi ai a yau jirgin su ya sauka, shiyasa bai samu zuwa da wuri ba. Yayi wa amarya Allah ya sanya alkhairi. Kashegarin wannan rana ƙarfe 10 aka ɗaura auren Halima Abdallah da Amir Abdallah. Taro yayi taro, haka ma jama'a kowannensu farin ciki ba kamar Abba dan daɗi. Da yamma aka ɗauki amarya Halima aka kai ta gidanta na aure mai cike da tarin sirrikan ɓoye. Khalil bai samu kanshi ba sai bayan an gama kai amarya, su ma suka kai ango a lokacin misalin ƙarfe 10 ne na dare. Yana yin layin unguwarsu, bai tsaya a gida ba, ya zarce gidan su Ruma don gani yake ba zai iya jira har gobe ba, yayi mai nisa, gashi yayi losing number ta da daɗewa. Bai sha mamaki ba sai da ya je ya tarar da ƙofar gidan garƙame da kwaɗo. Ya tsaya kaɗan yana nazarin shekaru 3 zuwa 4 tun rabuwarsu. Wace rayuwa Ruma ta yi bayan barinta gidansu? Ina ta koma da aiki? Ya jikin Daddy da Mommy? Wani ɗan saurayi ne da bai kai Khalil ɗin shekaru ba ya zo wucewa. Khalil ya mai sallama kafin ya ce, "Masu gidan fa?" Saurayin ya ce, "Ɗazu da safe dai na ga suna ta fito da kaya, kafin daga baya wata mota ta zo ta ɗauke su." Ya kalle shi, "Har da marasa lafiya? Ma'ana iyayen Saurayin ya ce, "Ai mahaifiyarta ta rasu babu daɗewa, don ko 7 ba a yi ba. Mahaifin ne shi ma jikin ya tashi." Khalil ya mai godiya yana tunanin ina ne haka Ruma Sa'u ta tafi, kuma da gaske ne Momi ta rasu? Ya koma mota ya zauna yana mai jin haushi da tsanar kanshi da ya gaza taimakon Ruma. Tabbas mutuwar Momi ta girgiza shi, ya san ita ma Ruma haka. Allah ya sa dai kan Ruma ta yi hukunci ba tare da dogon nazari ba. Ya san koma mene Ruma ba za ta saka kanta a hanyar da ba ta da kyau ba. Ruma Sa'u ba ta ɓoye wa Daddy komai ba akan yadda suka yi da Alhaji ɗan Ada da ba zai mayar mata ba, amma ta sanar da shi kamar yadda Alhaji ya yi alƙawarin. Tun a airport ɗin Kano suka rabu. Ruma ta yi Abuja, Daddy kuma ya yi Cairo. A can za a yi mishi aikin, don har takardar yarjejeniya suka rubuta da alƙawarin sai an fara aikin Daddy da wata ɗaya sun ga outcome tukunna a yi mata implanting yaron. Haƙiƙa na jinjina wa Ruma, domin samun ɗiya kamar ta a yanzu abu ne mai wahala. Ruma Sa'u ta cika wata ɗaya gidan Alhaji inda take zaune da matar shi da yaran shi biyu, don gidan Samir da matar shi ba unguwa ɗaya ba ne. Cikin wata ɗaya tana yin waya da Daddy, wanda mostly video call ne ake connecting, ya ganta ita ma ta gan shi. Da wannan ta yadda aka dasa mata ƙwayoyin halittar Samir da Samira don ta haifo musu yaro. Ta kuma ta tattara ta koma gidansu mai kyau na gani na faɗa. Wani ɓangare aka ware mata a can ciki mai ɗaki da falo da banɗaki, ba lallai ma a san da zamanta ba. Baby ya fito daga ɗakin a zuci ranshi na tafarfasa. Da sauri ta biyo bayan shi, hawaye suka fara zuba a idonta. Cikin murya mai kaushi da ɓacin rai tsantsa ya ce, "Mun riga mun yi yarjejeniya ni da ke, babu wata alaƙa tsakanina da ke. Me yasa kike mai da hannun agogo baya ne?" Cikin shishsheƙar kuka da takaici Halima ta ce, "Ya Amir, mene laifina a matsayina na matarka dan na nemi ka bani haƙƙina bayan aurenmu da wata guda ba tare da wani mu'amala ba?" Amir ya dube ta ya cilla mata wani kallo mai wahalar fassara kamin ya juya ya fice kamar mai shirin tashi sama, don ya san idan ya ƙara mintuna a gurin yana iya rufe ta da duka don haushi. A gurin ta durƙusa tana rera kuka. Ta ɗauka abu ne mai sauƙi karkato da hankalin Ya Amir. Ta ɗauka idan an yi auren su ba yadda zai dole ya so ta. Ta ɗauka zai faɗa tarkonta ne idan ta yi amfani da jikinta kamar kowanne namiji. Wai mene Ruma ke da shi wanda bani da shi? Ta furta tana mai ci gaba da kukan. Ashe Ya Amir ba haka yake ba, ashe shawo kanshi ba abu ne mai sauƙi ba. Nan Halima ta ci kukanta ta ƙoshi ta gode Allah. A nashi ɓangaren kuwa motar shi ya figa ya bata wuta ya dinga tsula gudu a titi ba tare da sanin gurin zuwa ba. Ya daɗe yana tafiya, daga baya kuma dan kanshi ya tsaya kamin ya sa hannu ya bugi sitiyarin, ya kwantar da kanshi kan sitiyarin yana furzar da iska mai zafi wacce take fita daga zafin zuciyar shi. Ruma a nata ɓangaren tana nan tana rainon jaririn cikinta. Ba laifi a ɗan zaman da ta yi a Abuja ya sa ta sake murmurewa, ta soma mai da jikinta. Hasken fatarta kuwa har ya fi na da. Ta ɗan fito daga falon tana kallon tsarin gidan. Babban gida ne sosai wanda yaro kamar Samir da bai wuce shekara 30 da ɗoriya bai kamata a ce ya mallaki irin shi ba, duba da yadda ƙasar tamu yanzu ta sauya. Aiki ya yi wuya ga tsadar rayuwa, amma sanin mahaifin shi ne ya sa Ruma tsuke bakinta. Ƙofar da ke kallon ƙofarta ta buɗe, wanda ya sada ta da wani wargajejen falo an mishi ado da creamy sky blue mai taushin kallo. Ruma Sa'u ta riƙe haɓa tana kallon dukiya tana tsaye a bakin ƙofar. Ta ɗan ji hayaniya daga can ciki, sai kuma ta ga Samira ta fito sai jaraba take yi. Samir ma ya biyo bayanta. "Wai me yasa kai ka cika takura ne? Fitar ma shikenan sai ka hana ni? To ba zai yiwu ba gaskiya a gare ni." Ta faɗa tana yafa wani siririn gyale wanda sam bai dace ko budurwa ta yafa ba, balle matar aure. Basu lura da Ruma da ke tsaye ba dukansu. Ruma kuma ta ƙare wa Samira kallo. Wasu matsatstsun riga da siket ne a jikinta. Kanta ya sha attach amma ta ɗaura ɗankwali duk da ta fidda gashin attach ɗin na ƙananan kitso. Ta sha heels kamar ta taka ya ɓalle, sai kuma jakarta da ke maƙale a tsintsiyar hannunta. Ruma ta maida kallonta gun Samir don ta ga reaction ɗin shi, amma ga mamakinta sai ta ga ya Kwantar da murya a kasalance kamar mai jin bacci ya yi maganar da ko Ruma da ke bakin ƙofar falon bata ji me ya ce ba. Ta dai ga Samiran ta ɗaga kafaɗa alaman ko oho. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata a wannan littafi na Zuciyar Abdallah wadda Aisha B. Nasir ta wallafa. Sai kuma ku biyo mu a shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora. Sunana Hadiza Jinta.